Karatun Turanci cakwakiya. Wannan fa gaba ɗaya OUGH ɗin nan, mafi yawa a Turanci in an zo karanta kalmomin shi, ought kawai ake cewa. Misali kamar wannan kalmar BOUGHT, kawai fa abin da ake cewa bought, bought, tashin hankali, bought. Wannan kuma fa brought, brought. Wannan fa thought, thought. Wannan Turancin. Ga kuma wannan shi ma AUGHT, shi ma an tashi karantawa kawai shi ma ought ake cewa. Misali kamar wannan caught, taught. Wayyo kaina. Idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, idan a Kano kuke, akwai makaranta da za ku iya zuwa. Muna nan a Hotoro a kan Ring Road a kusa da gidan man Matrix. To duk waɗanda suke yankin 'Yan Kaba, Hotoro, wani ya ce ban yi wa yankin irin su a Unguwa Uku matan da su ma suna kusa da mu, Mariri, duk dai muna nan. Duk wanda suke ciki irin su can ma wajen Dakata, Sauna, duk wanda suke son shiga dai muna nan a kan Ring Road a kusa da gidan man Matrix. Idan kuma ba a Kano kuke ba, to akwai tsarin karatu da muke yi ta online, za ku iya shiga. Wannan in aka zo karanta Turanci, wannan OUGHT ɗin ana furta shi a matsayin menene? Ought. Misali kamar wannan sai a ce bought, bought. Me bought? Shine past tense ɗin buy. Idan an riga an siya abu sai a ce bought. Misali in zan ce na siya mota jiya, sai ya zama I bought a car yesterday. Na siya mota jiya. Amma inda ban siya ba, misali a ce zan siya ne, sai in ce I will buy a car tomorrow. Zan siya mota gobe. To bought ake cewa. Haka sai brought, shi ma past tense ɗin bring. Idan an riga an kawo abu shine sai a ce brought. Misali inda zan ce na kawo kayan jiya, sai zan iya cewa I brought the goods yesterday. Goods da S na yana nufin kaya, irin kayayyakin masarufi ɗinnan ko. So misali na ce I brought the good yesterday means na kawo kayan jiya. Jiya to shine brought, irin ka riga ka kawo abu. Amma misali inda zan ce zan kawo ne, sai zama I will bring the goods tomorrow. Zan kawo kayan gobe. So shi ma wannan bring kenan. Sai kuma thought. Shi kuma thought fa, shi kuma past tense ɗin me? Think. An riga an yi tunani, thought. Shi ma gashi thought. Misali zan ce I thought about it yesterday. Na yi tunani akan abin jiya, sai sa yesterday nake kawai. Amma misali na ce I thought about it, na yi tunani akan haka dama. Ko kuma amma inda zan yi ne fa, sai zama I will think about it. Zan yi tunani akan haka. To shi ma haka suke tafiya. Sai kuma wannan, ita ma wannan, su ma masu wannan salon ought ake cewa. Misali kamar wannan caught. Me caught? Past tense ɗin catch, na kamawa, shine caught. Misali zan iya cewa I caught.